Akwai bayani da muka ɗauko na wannan bara almajirai cikin asuba. Ya kake kallon wannan al'amari? Kusan kamar rahoton nan kamar a hannun kai.
Almajirai dai sun koka gami da yadda suke fitowa tsakar dare suna wannan wahidi wahidi, a ce maka iya gari zai waye. Wallahi wani lokacin sun ce ɗore suke yi.
Su almajiran.
Almajiran ba sa samun abincin da za su ci. Sun ce wani lokacin in an sha ruwa ne suke ɗan samu su ɗan rage wani abin. To sun ce yanzu in sun bi ma masallatai za a ɗan ba su wannan abubuwan, saboda an ga su almajirai ne, sai a dinga kore su, sai a dinga ba mutanen gari. Amma dai ga su daga bakin su kaji.
Su almajiran.
Su almajiran.
To sa mana muji.
Sai dai mu fito muna ta bara wahidi wahidi ya taimako gari zai waye, wani sa'in ma duk ɗore muke yi. Haka dai za mu daure mu kai shi tun ƙarfe 10 muke fara lahantawa. Kuma daga nan dai haka za mu ƙarasa har zuwa shan ruwa. Sai dai gidan sadaka kunu shi ma wani sa'in ture ma ake yi ta ba za a ba mu ba za a ba mu, sai dai 'yan gari ake baiwa. Ɗore muke yi. Iya azumin nan ma bai fi sau uku muka samu dai muka yi sahur na kirki da yi ba.
Eh to, idan muka fito bara asuba sai dai mu ta fama, mu ta yi, mu ta yi, abinci gaba ɗaya baya samuwa. Bayan haka ma idan ma mun je gidan ayyukan namu haka, idan mun je sai dai wani lokacin su bamu kuɗi su ce mu je mu ɗan sai abinci, su ma wani lokacin babu, ba su yi ba. Kuma kuɗin abin da suke bamu bai fi 200 ba. In mun ɗan sai awara ma haka mun je ba ga da magariban ma gashi ba mu ci ba, barantana har ma mutum ya ce zai iya zarcewa. In mutum ma ya ɗore, mutum tun ƙarfe 10 na safe yake iya nuna ya galabaita gaba ɗaya sabida ba a ci abinci ba. Wahidi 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 iya wahidi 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 iya, haka muke ta yi.
To amma abin tambaya, shin wannan wai da asubar ka fito ka ɗauki muryar tasu ko kuma da rana ka ɗauka?
Ai kasa bacci ne mascom ka san irin wannan akwai abin tausayi.
Ai daga ji ka san
Kamar yadda kake ji, ɗaya daga cikin su ya ce kusan azumin sa ma guda biyu kawai yayi wanda ya sahur gaba ɗaya kusan ɗore yayi. To amma wannan ta sa muka je muka zanta da su magidantan, muka ji ina gizo yake sakar.
Eh, wajen rashin bawa almajiran wadataccen abincin da za su ci su sahur ɗin.
Almajirai. To shi ma na ɗau muryar su.
Ka ɗau muryar su ne?
ɗaya To gashi.
Sa mana su ma mu ji.
To ai alhamdulillah, da mu da almajiran ba kowa ne yake iya tantancewa, saboda shi ma magidancin nema yake tunaninsa ya fito ya nema, kuma sai ya ji wani ya shigo. To kuma ga Allah shi ya san wa kansa daidai. Kuma alhamdulillah ba abin da za a ce da Allah, sai dai mutum ya yi yunƙurin kawai ya bayar saboda Allah Maɗaukakin Sarki don ya sami falalar Ramadan ɗin.
Wato kana nufin halin rayuwar sai magidancin shi ma kamar ya fito ɗauki kwano.
Rayuwa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ma magidancin kawai dauriya yake dan dai kar ya buɗe ya ɗauki kwanon ne ya zama cewar abin ya ɗauko kwano ya zama abin nuni cewa gawa na can da kwano, shine yasa shi ma ba zai iya fita ba. Amma wani gurin ya je ga ba za shi ma ɗiba yake ya taho da shi a leda, ba yadda zai iya yi.
To kaga a wannan gaba ya kamata
Kaji,
To kaji shi ma cewa yayi da zai
masu
su ma kana
samu kwano shi ma fa fitowa zai a nema da shi.
Shi ma ya ce wahidin wahidin.
Shi ma ya ce wahidin wahidin.
To Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki.
Lallai tura ta kai bango.
Tura ta kai bango.
Allah ya kawo mana ɗauki.